Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da al'ummar ƙasa ke kokawa bisa tsadar rayuwar da ta biyo bayan ƙarin farashin litar man fetur. Yanzu haka gwamnatin tarayya ta gabatar da ƙudurin ƙarin albashi ga shugaban ƙasa, gwamnoni da sauran zababbu haɗi da masu riƙe da mukamai na siyasa. Gamayyar ƙungiyoyin al'umma sun buƙaci jam'iyyar NNPP haɗi da jami'an tsaro kansu dakatar da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf daga rushe gine-ginen da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta sahale a gina ta halittacciyar hanya. Al'ummar ƙaramar hukumar Dala tushen birni sun koka bisa rashin ganin sunan ɗan asalin ƙaramar hukumar cikin ƙunshin sunayen da gwamna Abba Kabir Yusuf zai naɗa mukamin kwamishinoni, duk wadda rawar da suke da yaƙinin sun taka wajen tabbatuwar gwamnatin a zaɓen da ya gabata. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Duk da halin tsitsi da tsadar rayuwa da al'ummar ƙasa ke fuskanta sakamakon janye tallafin man fetur da ya haifar da tsadar farashin litar man. Yanzu haka shirye-shirye sun yi nisa ga ƙudurin gwamnatin tarayya na ƙarin albashi ga zababben 'yan siyasa. Ƙuduri ne da idan an amince da shi kai tsaye zai shafi ƙarin albashin shugaban ƙasa da mataimakinsa, gwamnoni da mataimakansu, 'yan majalisu da alƙalai haɗi da raguwar masu riƙe da mukaman siyasa a gwamnati da suka haɗar da ministoci da kwamishinoni a jihohi. Hukumar tattarawa da raba kuɗaɗen shiga ta tarayya ita ce ta fayyace ƙarin albashin da kaso 114, da hakan ke nufin albashin shugaban ƙasa banda alawus zai doshi naira miliyan 2 kowanne wata. Shugaban hukumar Muhammad Shehu cikin wata ganawa da ya yi da sashen Hausa na BBC ya ce ɗaukar wannan mataki na ƙarin albashi ya biyo bayan la'akari da halin da ƙasar ke ciki. Ko da yake ya ce ba zai tabbata ba har sai majalisar tarayya ta amince da ƙudurin kafin ya zama doka. Abin jira a gani dai shine yadda majalisar za ta karɓi wannan ƙuduri la'akari da halin da talakawan ƙasa ke ciki. Musamman ƙananan ma'aikata da ke karɓar naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi kowanne wata, wanda a hakan ma har yanzu waɗansu jihohin ba su kai ga fara biyan hakan ba. To wannan kenan. Idan muka karkato da akalar shirin nan Kano kuwa, duk da batun ƙaulanin da aka samu ga tantance mutanen da gwamnatin ta mika sunayensu ga majalisar dokoki domin ba su mukamin kwamishinoni. A yau ɗin mutane 17 ne cikin 19 suka bayyana gaban zauren majalisar, har ma tuni aka ce an tantance su. Lamari kenan da ya saba da wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin Kanan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, da ke cewa an ɗage wannan tantancewa zuwa gobe Alhamis, domin baiwa mutanen da za a naɗa ɗin damar bayyana adadin kadarorin da suka mallaka a wani mataki kenan na cika ƙa'idoji da bin dokokin ƙasa. Sai dai kaf cikin kunshin mutane 19 da ake sa ran ba su mukamin kwamishinoni, a cewar Gambar Rabi tagwayen gida, ba su ga ɗan asalin ƙaramar hukumar Dala ba, bayan kuma Dalan nan ita ce tushen birni da ta uwa da makarbiya wajen ganin Abba Gida Gida ya ɗare bisa kujerar gwamnan Kanan. Kan wannan dalili ne yake ganin da sake wai an baiwa mai kaza kai.
To a gaskiya saboda Allah ba mutum ɗaya da aka bawa Dala, wanda gwalan nan ita ta ba da gwamna, kuma an mata kwamishina biyu a cikin wannan list. Kuma Dala local government ɗin nan da ƙuri'a ta ake cin zaɓe. A dawo dawo ma da aka yi Dala local government da ƙuri'a ta aka ci zaɓe. Kuma mun fi kowa yawan al'umma a jihar Kano ma. Kuma mun fi kowa yawan ward, muna da ward 12, kuma muna da likitoci, muna da ma'aikatan gwamnati, muna da 'yan boko kala kala da professors da malaman jami'a, wanda mun mamaki a ce ba a kula da haƙƙin wa'annan al'ummar su ma ana kula da su a ba su abin nan ba.
Amma to sharaɗi ne dama a ce lalle sai an ba ƙaramar hukumar taku ta Dala cewar ga kwamishina an ba ku?
Sauran duk inda ma kwamishinonin suka fito ba local government ba ne, nan ma na ce an ba da guda biyu, ai mun fi su yawa su 'yan gwala.
Idan misali an ba ƙaramar hukumar ka ta Dala, kana nufin ƙananan hukumomi 44 nan kowace a ce an ɗauki wakili daga nan kenan an ba shi kwamishina?
Kwamishina a'a, ai yawan kwamishinonin bai kai yawan local government ba, muna da local government 44.
Wai idan za a dakata taka na cewar kana so ƙaramar hukumar ka ta Dala ta samu, ko ina su ma ba su Cancanta su nema ba kenan?
A ya cancanta, amma kuma a kula da wani abu guda ɗaya, irin gudunmuwar da muka bayar ita kawai za a kalla. Ko kitchen cabinet ma, ma'aikatan gidan gwamnati ma, daga protocol, chief of staff da shauransu, ba a ba wa ɗan Dala ɗaya ba. Kuma advisors ma ba mu sani ba, ba a ba ma ɗan Dalan ko guda ɗaya ba. Ya kamata a ce mu ma Dala Local Government an kula da haƙƙinmu.
Gambo Rabi Tagwayen Gida kenan, guda cikin matasan da ke fafutukar nema wa ƙaramar hukumar Dala mafita. Sai dai mutanen Gaya, duk da ba a ce sun koka da rashin samun mukamin ba, amma cikin wani salo na gaisuwa gami da roƙon iri, Lawan Sofe ɗan masanin Gaya na haƙuƙurtar da mutanen yankin, domin a ganin sa gwamna Abba na sane da irin gudunmawar da suka bayar ga samuwar gwamnatin, har ma yake ganin alamu na nuni a batu na mukamai nan gaba kaɗan sai sun sama makota.
Al'ummar karamar hukumar Gaya, ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da addu'a. Da yardar Muhammadu Rasulullahi, gwamnatin jihar Kano tamu ce. Abba Kabir namu ne. Mun ɗauko masaki mun aje a gaban ka, muna fatan ka cika mana shi tab da manya-manyan mukamai da matsakaitan mukamai da ƙananan mukamai, domin dai kowa ya san irin jajircewar da karamar hukumar Gaya, talakawanta da 'yan danguna suka yi don ƙwato wannan yanki daga cikin yahudanci na siyasa da ake ciki. Mu muka jijjige kwauraye guda biyu wanda ba su da amfani, muka dasa sabbin bishiyoyi masu yalwa, masu ganye, ga inuwa nan ta yi baje-baje. Za mu zauna a ƙarshen mu huta. Kada a yi tunanin cewa wai an yi rabon kwamishinoni an gama, to ba a gama ba. Mu ma muna sa ran da akalla ko da kwamishina biyu, MD guda biyar, chairman na ma'aikatu guda biyar, sauran ƙananan mukamai a samu kaman guda 20 ko 30, board members, board members, board members. Sai mun gaji da cewa an ba ku board members. Wannan shine babban tukucin da ya kamata a yi wa karamar hukumar Gaya a siyasance. Muna fatan Abdulrahman Kawu Sumaila, mun san ka kayi alkawarin kuma mun san zaka cika, domin kayi na farko na masallaci ka cika, kayi na biyu na masallaci ka cika, kuma yanzu ma ka ɗauki wasu alkawarkan mu kuma mun tabbatar kai mai faɗa da cikawa ne. Muna son karamar hukumar Gaya ta canja, Kano ta Kudu ta canja, mutane su ga cikin nishaɗi na siyasa a sharɓi roman demokuraɗiyya.
Lawan Sofe ɗan masanin Gaya kenan daga jam'iyyar NNPP daga kudancin jihar Kano. Sai dai kuma ƙananan hukumomin da suka fara koke ga rashin samun wakilci ga mukamin kwamishinoni a sabuwar gwamnatin. Jam'iyyar NNPP mai mulkin tabara ta bakin mai magana da yawunta Honorable Musa Nuhu Yankaba, da ke cewa a tsari na rabon mukaman siyasa babu yadda za a ce an gamsar da kowa, musamman ma gurbin kujerar kwamishina a jiha kamar ta Kano mai ƙananan hukumomi 44.
Wannan naɗe da aka yi na kwamishinoni, kowa ya sani kunshin kwamishinoni ba sa wuce mutum 22 zuwa 23. Ƙananan hukumomin da muke da su kuma a jihar Kano guda 44 ne. So kaga ba yadda za a ce kowace ƙaramar hukuma an gauraya ta an bata kwamishina ko da ƙwaya ɗaya ne. Kuma abin da nake so mutanen Kano su gane shine ba an yi waɗannan naɗin kwamishinoni ba ne dan a ɓata wasu ko kuma dan a kyautata wasu. An yi shi ne bisa cancanta da kuma ganin jihar Kano an ja mu baya da yawa ɗan lokaci kaɗan, musamman gwamnatin da ta wuce a baya. Abubuwa sun taɓarɓare wa jihar Kano ɓangaren tattalin arziki, ruwan sha, wutar lantarki, ilimi, abubuwa da yawa an mai da mu baya. Ta martaba gwamnatin jihar Kano ma ta yi baya a wancan lokaci.
Amma ana kallon akwai kamar guraren da sun taka rawa a ƙuri'un da suka bayar, ana ganin kamar su ne suka kai ku ga mataki na nasara, amma ana ganin a mafi yawan lokuta kukan wofantar da su.
A ba haka ba ne, ka san ita kamar yadda na gaya maka a baya, mukami fa yanzu aka fara. Idan ba a samu kwamishina ba, akwai mukamai da yawa wanda za su zo nan gaba kaɗan.
In suka fi kwamishina?
Wani lokacin abin da ka fi so sai gaba shine alkhairi a gurin ka ba, abin da kuma baka zato sai ga shine ya zama alkhairi a gurin ka. Mu kuma a matsayin mu na jami'ai na jam'iyya da kuma yadda muke sa ido mu ga gwamnati ta kasance, za a yi abin da ya kamata. Amma kamar yadda na gaya maka, ba yadda za a yi kowace karamar hukuma ce an bata kwamishina. Dan ba a bawa da kwamishina a karamar hukuma ta ba, misali ta Nasarawa, ba zan ce an wofantar da Nasarawa ba, saboda akwai mukamai da yawa wanda nan gaba za a naɗa su, ba mu san kuma mukamin da Allah zai ba mu ba.
Honorable Musa Nuhu Yankaba kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Sai dai da alama mutan Ungwaggo da Minjibir sun sama wa kansa mafita dogaro da kalaman Salisu Gishiri Dosara, da kasancewarsa ɗan jam'iyyar APC ya ce hakan ba zai hana shi ba wa gwamnatin Abba Gida Gida ba, bisa wani abin arziki da al'ummar yankin suka amfana.
Ban gajiya da mai girma gwamna Dr. Abba Kabiru Yusuf da kuma Honorable Sanu Wakili Ungwaggo da Minjibir, dan majalisar mu na tarayya. An je an yi mana abin arziki a mazaɓan mu taya da kunya. Mun ji daɗi, yara da manya, da fatan kun zo gida lafiya.
Yan za ku yi wannan batun, anya ba a ce jam'iyyar ku ta APC ita kuma ina batun ta kwana ba, duba da 'yan jam'iyyar NNPP kuke yabo?
Ka duba mai gidanmu aka yi wa bakin ciki, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Waye masa?
Mai girma tsohon gwamna da sauran wasu makarraban gwamnati su suka yi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Bakin ciki, domin idan ma ka cire honorable kuma hinan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Garba, yauran za ga duk 'yan karan kaɗa miya ne.
Amma bakin cikin me ya masa duk ya tsaye da shi gwamna kuma ya taya shi talla? Anya ba a ce duk wani wato riga da wando na siyasa ya yi masa ba?
Akwai abubuwa da dama wayanda aka yi. Ni yanzu kaga inda wannan gwamnan Ibirge, ai kaji na ce mutane sun yi kukan daɗi, ba kai mun tambaya a nan ɓangaren ba. Sakamakon mutane akwai mai mata biyu, akwai mai mata uku, mai mata huɗu, akwai mai 'ya'ya 20 da wani abu kutare. In ka duba a nan ya da kunya da aka je aka kwakwace musu gonakai, aka ƙwace wa kakanninmu gonakai da iyayenmu. Mai girma wannan gwamna da suka je da shi da ɗan majalisar mu na tarayya ya ce duk ya dawowa da mutanenmu gonakansu. Shine ai kaji na ce mutane sun yi kukan daɗi. Kuma aka zo mara lafiya har da ɗan uwana a cikin asibitin Bela, aka zo aka rarraba musu 10,000 10,000 cash a hannu, majiyata 5,000 5,000. Kuma ya ce in Allah ya da zai ƙarasa mana titin Dakata zuwa Bela.
Salisu Gishiri Dosara Ingila mai ɗorawa surukuti na tsahare ɗan jam'iyyar APC da ke yabawa da manufar gwamnatin Kwankwasiya. Da yake akan ce wani ma ya rawa ballantana ɗan makaɗi. Wannan ta baiwa Muntari ɗan Diram shi ma daga yankin Ungogo da Minjibir ɗin damar yabawa bisa yadda kwalliya ke biyan kuɗin sabulu daga zaɓen da suka yi wa jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da Allah ya kawo mana dan majalisa jajirtacce, wanda akwai 'yan majalisa da suka yi tazarci a jihar Kano amma ba su iya biyan qualifying ba, amma dan majalisar mu Aliyu Sani Adamu Wakili ya iya biyan mutum 100 a ƙananan kuma Ungogo da Minjibir. Ya zama wajibi mai masa godiya. Kuma ya ɗau mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf suka je asibitin Bela, mai girma gwamnan jihar Kano ya ce magani kyauta daga ranar da ya je. To kaga wannan abin jin daɗi ne. Kuma mai girma gwamna ya ce a kirawo dan kwangilar da yake aikin titin Bela, lalle lalle aiki kar ya tsaya daga wannan rana, a kira dan kwangila ci gaba da aiki. To kaga dan majalisar mu na tarayya haka ake son wakilci, ya jawo gwamna ya zo asibitin Bela, ya zo kuma aka ce gashi za a yi mana aikin hanyar da ta tahi tun daga Bela zuwa cikin gari da kuma maganar makarantar Jambaki. To dan majalisar mu Alai Sani Adamu Wakili, wannan tsari da ka ɗauko na yanda ka taimaka ɗaliban mu na ƙaramar hukumar Minjibir, a tsarin da aka yi na wakilci a baya ba a taɓa samun ɗan majalisar da ya zo da irin wannan tsari ba, domin ma ba ma ka je majalisar ka zauna ka fara samu kayan aiki ba.
Da ba musun da kuka dinga yi na bayan irin abubuwan da suka dinga yi.
Ai duk lokacin da mutum izo da abin alkhairi ya kamata ka yaba masa.
Domin ka ce wai basi ba.
Misali, to ka taɓa jin an ce a Ungogo da Minjibir an kawo maganar taimakawa ɗalibai, kuma da ikon Allah ɗaliban nan To mutum 50-50 ina laifi a 'yan majalisar da suka zarce?
50-50 ne.
Ka duba girman Allah matsayin ka na ɗan jarida, ka ji ɗan majalisar tarayyar da ya tazarce ya iya ɗaukar mutum goma goma a kowace local government. Kaga shi kuwa bai ma je majalisar ba, daga rantsar da shi ya fara yin wannan abin alkhairi. Wannan Sani Adamu Wakili, ka ci gaba da yin wannan abin da kake, al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir sun ce mai maka godiya.
Matashi Muntari ɗan Diram kenan na kwanar Dimawa daga jam'iyyar NNPP mai alamar kwandon kayan marmari. Jam'iyyar da tun kafa sabuwar gwamnati a jihar Kano ta fara karyawa da aikin rusau, da har ta kai wasu cikin rukunin al'umma na kalubalantar kan yadda aikin rusau ɗin ke gudana. Can daga birnin tarayya Abuja ma dai haɗakar ƙungiyoyin al'umma ne suka dunkule waje guda da nufin ƙalubalantar gwamnatin Abba kan aikin rushe gine-ginen da tsohuwar gwamnatin Ganduje ta amincewa. Har ma dai sabuwar gwamnatin na tunƙaho da waɗansu hujjoji da suka wajabta mata aikata hakan, ciki kuwa har da gano kamanceceniyar da shataletalen ƙofar gidan gwamna da kuma katafariyar gadan nan ta Hotoro ke yi da taswirar gicce, wato alamar cross. Da alama irin waɗannan hujjoji ba su samu masauki a zukatan haɗakar waɗansu ƙungiyoyi na 'yan kasuwa da manoma ba, da har ta kai ga sun gudanar da wani taro da nufin jan kunnen jam'iyyar NNPP haɗi da ɓangarorin tsaro kansu dakatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf daga rushe dukiyoyin al'umma. Honorable Musa Mujahid Zaitawa shine ya jagoranci wancan zama, ya kuma yi wa teburin gauta ƙarin haske kan dalilan ɗaukar wancan mataki.
Domin mu ja kunnen jam'iyyar NNPP a jihar Kano da taka wa gwamnan ta birki akan rusa legacy na tsohuwar gwamnatin APC a jihar Kano, wanda ya shafi otal-otal da ta gina, ya shafi plaza-plaza na kasuwa da ta gina, ya shafi roundabout roundabout yanzu da ake amfani da sunan addini, musamman cross ɗin da yake suke ikirarin cewar an yi shi ne saboda wannan dalili suka rushe, kuma za su tafi NNPC ita ma su rushe saboda cycle da yake a sama. So wannan abu ya janyo hankalin Kiristoci, sun shiga kiɗimuwa, sun shiga barazana da kar a far musu da sunan wannan addini, kasancewar ɗan takararsa na shugaban ƙasa mataimakinsa ma Kirista ne. Amma yanzu sun fake da kawo rigimar addini a cikin wannan tsari wanda suke aikata illegal demolition saboda su blackmailing ɗin gwamnatin tsohuwar gwamnatin APC. Muna amfani da wannan dama mu sanar da taron da muka yi a hotel ɗin Transcorp a jiya, mu sanar da al'umma mun ɗau matakin gaggawa wajen kiran jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta taka wa gwamnan ta birki akan ya daina rushe gidajen mutane.
Awa 24. Sannan kuma mun yi amfani da wannan dama mun kai wa shugaban ƙasa takarda a rubuce, wanda Allah ya kaddara jiya tafiya ta same shi, ba mu gana da shi ba. Amma yanzu protocol sun tura mu ofishin mataimakin shugaban ƙasa, za mu sanar da shi korafin matasa 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano su 970 da suka bawa da ƙuri'arsu a jihar Kano ga jam'iyyar APC don ta ci zaɓe.
Sai dai wannan mataki da su Honorable Musa Mujahid Zaitawa ke shirin ɗauka na dakatar da aikin rusau da gwamnatin Abba ke yi, da alama sun mance da alkawarin da ya ɗauka na gudanar da wannan aiki tun ma gabanin a zaɓe shi. Wanda a cewar tsohon shugaban ƙungiyar APC Gandujiya Media Forum Habibu Indabawa mai yangu-yangu, cika wancan alkawari shine mafita ga Abban, har ma yake ganin idan har aka saba akan hakan, to babu shakka gwamnatin za ta zama abin tuhuma ga Kanawa da suka zaɓe ta.
Alkawari da ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano shi ya zo ya cika, kuma shi yake tabbatarwa a jihar Kano. Domin shi ɗan gidan dattawa ne, ɗan gidan mutane ne. Can dattijo yi magana a ganta a aikace ya cika. Ina mai tabbatar da al'ummar jihar Kano, wannan MD da aka kawo na KNUPDA, Architect Ibrahim Yakubu Adamu, mutum ne wanda zai canja shawirar jihar Kano. Duk inda aka yi ba da kala ko aka yi abu a bisa ka'ida ba, za a gyara shi a dawo da shi yanda yake, al'ummar jihar Kano su samu su nutsu su samu jin daɗi, domin haƙƙin al'ummar jihar Kano shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya kare a jihar Kano.
Amma tabbatarwa da bin ka'ida daga yaushe zuwa yaushe zai duba ya gani?
Duk mutumin da ya san yayi gini a makaranta, an ba shi notice ya je ya cire abin da zai iya cirewa. Duk mutumin da ya san yayi gini a makabarta, duk mutumin da ya san yayi gini a asibitoci, duk mutumin da ya san yayi gini a inda bai kamata ba, ya fi kowa sani. Maganar da ake, shi MD na KNUPDA, Architect Ibrahim Yakubu Adamu, mutum ne shi matashin dattijo kuma mutumin kirki mai ma'amala. Ya faɗa ya ƙara faɗa, duk inda kaga ana taɓa wannan abu ne wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗau alkawari kuma sai ya cika.
Amma ana zargin cewar shi kansa jagoran naku Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin yana gwamna akwai guraren da ake gani an yanka an mallakarwa da wasu ɗaiɗaikun mutane.
To ai sai su zo su kama su pointing su ce waje kaza ko waje kaza.
Habibu Indabawa mai yangu-yangu daga jam'iyyar NNPP. Ba ga Habibu Indabawa kaɗai ba, shi ma Muzammil Ibrahim Lulu na ganin baiken masu ƙoƙarin ganin laifin Excellency Abba Kabir Yusuf kan aikin wancan rusau. Bayan a ganinsa idan har akwai mai laifi bai wuci tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, wanda shine ya dinga yanka fulotan makarantu da asibitoci, makabartu haɗi da kasuwanni.
Masu cewa mai girman Injiniya Abba Kabir Yusuf ba daidai yake a jihar Kano ba, sun manta lokacin da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya dinga yanke-yanke a garin nan, ya dinga rushe makaranta, ya dinga rushe masallaci, ya dinga rushe asibiti, ya dinga zuna yana yankar guraren al'umma, yana siyarwa, yana ba wa mutane. Ba wani babba a garin nan da ya iya fitowa ya yi magana. Akwai lokacin da dattijai a garin nan suka fito suka yi magana, suka ce ba fa daidai bane, ba bisa ka'ida bane, haƙƙin talakan jihar Kano a dinga yanka ana rabawa ana mallakawa mutane. To saboda haka ya kamata mutane su tsaya su yi nazari.
Amma ba da misalin kamar wanne masallaci ne da hanyar da kake magana an yanka an siyar?
La kajika, ka duba masallacin Idi yadda aka yayyanka shi, aka dubuduba shi, aka yi wani andafas a cikin ƙasa, ana kasa gadaje. Me ake yi andafas sai an gaya mana a cikin masallacin Idi?
Da kuka je kuka yi bincike, mai idan ku ya iya gano muku ana yi?
Ai ci sa muke so mutanen jihar Kano, mu Abba Kabir Yusuf aiki ya zo yi lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, a zo a nuna mana inda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yanka ya mallaka matarsa, ya yanka ya mallaka wa 'ya'yansa, ya yanka ya mallaka wa kansa. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a ina ya mallaka wa ɗansa waje, a ina ya mallaka wa matarsa waje, a ina ya sa 'ya'yansa a cikin tsarin gurin da kake gani? Idan akwai inda yake akwai sunan Rabi'u Musa Kwankwaso ko akwai sunan Injiniya Abba Kabir Yusuf, a zo a gaya mana.
Muzammil Ibrahim Lulu daga karamar hukumar Gwale. Wannan dai wata dambarwa ce da ke faruwa tsakanin sabuwar gwamnatin jam'iyyar NNPP da ta APC da ta gabata. Da rashin samun nasarar jam'iyyar ADC da Sheikh Ibrahim Khalil ya yi wa takarar gwamnan Kanan bai kashewa magoya bayansa gwiwa ba, da har ta kai ga Ibrahim Ahmad Muhammad jan kunnen Kanawa kan su guji siyasar kuɗi matuƙar suna fatan samun gwamnatin da za ta kai ga biya musu buƙatunsu.
Ƙara miƙa godiyarmu ga al'ummar jihar Kano bisa ƙauna da soyayya da suka nuna Malam Ibrahim Khalil tun daga kan mazaɓu zuwa ƙananan hukumomi, birni da ƙauye, abin farin ciki Bafayo. Sannan in ji hankalin mutane kan yarda da propaganda. An yi amfani da propaganda a wancan lokaci ta dai duk abin da ya faru ya faru, ta cewa wai malam ba takara yake ba, malam wani ke takara, ya janye wa wani ma. To gashi dai malam ya shiga takara har ya yi nasara. Sannan in ji hankalin al'umma kan siyasar kuɗi, mutane mu guji siyasar kuɗi. In dai har muna so yau ɗin mu ta kyau, goben 'ya'yan mu ta kyau, to sai mun guji siyasar kuɗi. Ta nan ne za mu nuna wayewar mu akan ba wanda ya isa ya zo da wani ɗan abin hannunsa ko 'yan kuɗinsa ya siye 'yancin mu. Sannan in jaddada al'umma cewa al'ummar jihar Kano masu albarka, tafiyar gidan malam wasa farin girki.
Ibrahim Ahmad Muhammad kenan, ɗan jam'iyyar ADC mai alamar musabaha a nan Kano. Da wannan kuma mu leƙa kotun sauraron ƙararrakin zaɓen da ke zamanta a nan Kano, inda kotun ta zauna a jiya Laraba domin ci gaba da sauraron ƙarar da tsohon wakilin Kumbotso a tarayya Honorable Munir Babba Ɗan Agundi ya shigar. Yana mai kalubalantar nasarar da Honorable Idris Ɗankawu na jam'iyyar NNPP ya samu. Bayan kammala zaman kotun a jiya ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya tattauna da lauyan hukumar zaɓe ta INEC, wato Barista Abdulkarim Kabir Maude, wanda ya yi ƙarin haske kan yadda zaman shari'ar ya kasance.
Guda biyun da suka kirawo, ɗaya da ya zo aka nuna mishi result ɗin gurin, sai ya ce ma shi ba ma na gurin ba ne. Don haka kaga shi da kwata-kwata ba za ta tsaya ba, tunda ba mata da document ɗin da za su yi supporting ɗinta. So da yawa ma za ka ga ko wata tambaya ma ba mu masa ba, tunda bai yi riƙe komai a gaban kotu ba, bai kawo kotu wani hujja ba. Na biyu kuma shi ma da aka kirawo shi, da kansa ya tabbatar da cewa saboda shaidar sa dama akan overvoting take magana, kuma da kansa ya tabbatar da cewa wannan result ɗin na wannan polling unit ɗin ɗan bare ofo ba ma overvoting a cikin sa. Tunda ba overvoting a cikin sa, kaga shi ma shaidar sa babu inda za ta je kenan. Sai suka tsaya daga nan, sai suka ce kuma a daga case din zuwa 23rd. Kotu ta yadda aka daga musu zuwa 23 domin su kawo ragowar shaidun su gaba ɗaya su rufe case din su. Mu kuma daga wannan lokacin mu zo mu buɗe defense din mu. Petition din nasu gaɓoɓi suka kawo shi da yawa, sun ce ya kawo ko forged result ko wane ne da sauransu, sannan kuma a wasu guraren akwai overvoting da makamancin wannan. To kaga dai a shaida ta farko dai da suka kawo na wannan zancen wani ko fake result ko wani abu, mu a INEC ba wani result da aka kawo mana wanda yake fake result kwata-kwata. Result ɗin da ya kawo mana result ne masu kyau, ta wannan muka yi masa screening kuma ya zama candidate ya ci kuma aka declaring ɗinsa. Issue na overvoting kuma gashi sun so mu gabatar da shaidu, amma shaidun duka ba za su tsaya ba.
Barista Abdulkarim Kabir Maude kenan, lauyan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC. Mu karkare da batun wutar rikici da ta kunno kai cikin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum. Rikicin da ya kai ga yin awon gaba ga kujerar shugabancin babban Alhaji Sagagi. Kamar yadda sanarwar hakan ta fito ta bakin mai magana da yawun ƙungiyar Gamboliya Ja'in. Sai dai kasa da awanni 24 da fitar waccan sanarwa sai ga Gamboliya ɗin ya sanya giyar ribas, ko kuma lashe amai ga wancan mataki da ya ce ƙungiyar ta ɗauka. Har ma dai ya ce ai tuntuɓan harshe ne, in ma ba hakan ba ai ko tsakanin harshe da haƙori akan saɓa.
Muna kira ga al'ummar jihar Kano da su fito kwansu da kwarkwatarsu su ba gwamnati haɗin kai domin a ceto jihar Kano daga halin da aka tsince ta a yau. Babu ruwa a jihar Kano, babu makarantun mu sun lalace, gashi an sayar da masallatai, an sayar da makabartu. Ana ta ƙoƙarin dawo da jihar Kano hayyacinta. A nan nake so in nemi afuwa ga babban Alhaji Sagagi bisa tuntuɓan harshe da aka yi na faɗar magana wacce ike ba ita ce ba. Ina ba shi haƙuri, na ba iyalansa haƙuri bisa tuntuɓan harshe da aka yi. Mu ba mu da inda ya wuce jihar Kano. Duk abin da za mu yi dole mu dubi jihar Kano domin ita ce muka fito a cikinta kuma ita muke so tafi ko ina a tarayyar Najeriya. Duba da yadda aka zo aka gaji jihar Kano nan, mai girma gwamna ina iya yin sa, idan ba mu ba shi haɗin kai ba mu 'yan media, to kaga abubuwa ba za su tafi yadda ya kamata ba. Yanzu ka dubi masallacin Idi, kowa ya ga ai an yi aiki. Ka dubi makarantun mu da aka gididdiba aka sayar, makabartu an gididdiba an sayar. Kaga dole sai ka taimaka wa mai girma gwamna kamar irin yadda muke tafiya da ƙungiyar mu ta Kwankwasiya Media Forum. Babban Alhaji shine shugaba, kuma muna ba shi haƙuri bisa tuntuɓan harshe. Har a yau dai tuntuɓan harshe da muka yi muna neman afuwas. Duk inda aka ce zo mu zauna to zo mu saba. Tsakanin harshe da haƙuri ma akan samu tuntuɓe, wani idirtsa wani. Ina ba shi haƙuri, ba na yi ne da wata manufa ba.
Gamboliya Jayin kenan daga ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum da ke yada an gizon gwamnatin Abba Gida Gida a nan Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.